To, za mu ɗora inda muka tsaya, ci gaban inda muka tsaya akan magana ta Darakta Ashir Na Goma, abin da ya same shi. A kashi na farko mun gaya muku abubuwan da Ashir Na Goma ya yi. A kashi na biyu kuma za mu sanar da ku abin da ya faru da Ashir Na Goma. Duk da dai a taƙaice muka shi kansa wancan. To, a wannan za mu kammala muku cikakken bayani akan abin da yake faruwa. Kamar yadda muka sanar da ku cewa muna yin wannan shiri ne don mu sanar da masu shirin shiga masana'antar Kannywood da kuma waɗanda suke ciki, waɗanda suka shiga daga baya, irin shekara 15 da ta wuce zuwa shekara 10, ba su san komai abin da yake faruwa a cikin masana'antar ba. Kawai dai sun san su ɗaukaka, a saka su a fim, su yi trending, su samu kuɗi, su sai abin duniya. Amma ƙalubalen da yake cikin wannan masana'anta yana da mugun yawa, sai iya mutumin wanda ya sani ko ya ci karo da shi. Kamar yadda muka sanar muku a wancan bidiyon na farko, mun ce muku ba mu so mu wannan abin a duniya ta ji ba, saboda kusan mu ce magana ta cikin gida ce ta masana'antar Kannywood ce. Amma kuma muna yi ne ga masu sha'awar shigowa na nesa da kuma waɗanda suka shigo suna sababbi. Darakta Ashir Na Goma, bayan wancan sharafi da ya yi da wancan shura da ya yi, ana cikin haka aka daina ganin sa kwata-kwata a cikin masana'antar Kannywood. Wannan fim da ya yi mai suna Na Goma shine fim ɗinsa na ƙarshe. Kamar yadda yake cewa Abubakar Sani mawaƙi na ɗaya, na biyu, Na Goma ƙarshe, wanda ya kushe zamani, ya yi giggiwa ba kaɗan ba, mai tsada sayan sayar da kada a bari gaban iyaye. Wannan waƙa ta yi shura a wannan lokacin kuma ta zuga wannan fim da aka yi mai suna Na Goma, wanda a lokacin da an sako wannan waƙar an yi kamar sakan ɗaya ko minti ɗaya ko baiti ɗaya, za ka ji daraktan yana cewa, "Na Goma the last film, Na Goma the high budget, Na Goma is the open and closing." Kirarin da yake yi wa kansa kenan a wannan lokacin, da kuma kirarin da yake wa kamfaninsa, da kuma shi kansa sunan nasa, da kuma wannan fim da ya ci sunan nasa mai suna Na Goma. Bayan ya gama wannan ne ana cikin ɗokin cewa Na Goma ya kai wani level, ya kai wani ƙadami, ashe ƙarshe ne ya zo. Ana cikin haka abin da zai biyo baya shine kwata-kwata Ashir Na Goma ya dakata, ashe ya je ƙarshe, ya daina yin fim ɗin. Ga mutane da dama da suka kawo masa kwangilar fina-finai da yake yi, to bai ma yi na kamfanin nasa ba, ballantana na al'umma. Sai aka ga Goma ya tsaya a gida, ya daina fitowa ma kwata-kwata ga baki ɗaya, ya daina fim. Masana'antar Kannywood ta canja akala daga yadda Na Goma ya canja ta, sannan take yin fim ɗayan mutum ɗaya. Lokacin da Ashir yake mai da ita cewa sai ka saka dukkan jarumai a cikin fim sannan fim ya zama fim. Ganin ba Ashir Na Goma, sai kasuwa ta daidaita, aka daina irin wannan fim ɗin. A cikin wannan fim da Ashir Na Goma yake, ya ba ƙananan jarumai da dama dama sun fito an san su. Wasu kuma furodusoshi da dama da daraktoci sun kare, ba sa iya yin fim ɗin saboda bajet ɗin ya fi ƙarfin akawun ɗinsu. Ana cikin haka aka zo Sarki Ali Nuhu ya tsaya tsayin daka, duk da dai mun yanke muku alaƙarsa da ita Zainab Raga, wanda Zainab Raga wata jaruma ce a masana'antar Kannywood, ta yi shura a wannan lokacin, ta fito a cikin fim ɗin Raga. Duk da dai an zargi cewa akwai mata na masana'antar Kannywood wanda suke yin soyayya da daraktoci ba don soyayya ta gaske ba ce, soyayya ce ta wacce suke so kawai ka dinga saka su a cikin fim a matsayinka wanda kake da ɗaukaka, kake shura, za ka dinga sa su a sahun gaba a cikin fina-finanka. Biyan buƙatar su kenan da kai, ba soyayyarka suke ba. Kuma an ga wasu da dama matan na masana'antar Kannywood sun auri wasu daraktoci a cikin masana'antar kuma suna zaune lafiya. Amma dai zargin da aka yi wa ita jaruma Zainab Raga a wannan lokacin, kamar ta yi soyayya da Ashir Na Goma ne saboda dinga sata a cikin fina-finai. Ashir Na Goma shine daraktan da yake kafe suna kamar a makaranta a ƙofar ofis ɗinsa. Zai kafe sunan jarumai da zai yi fim da su. Idan ka ga sunanka, za ka yi sa biro kai tik, ka shiga cikin ofis ɗin ka karɓi hasafinka. Wanda kuma ita Zainab Raga a lokacin ya ce yana soyayya ko kuma suna soyayya da ita. Ya ɗauki ₦20,000, ma'ana kuɗin zance da sa rana, aka kai gidan ita wannan jaruma Zainab Raga. Iyaye suka ga iyaye, aka yi maganar aure. Aka dinga zuzutawa a cikin masana'antar Kannywood cewa Ashir Na Goma ya kai kuɗin zance da sa rana, zai auri Zainab Raga.
Amma sai dai ana ganin kuɗin da ya kai yayi yawa, kamar an shigo da harkar ƙarya. A ɗauki zunzurutun kuɗi ₦20,000 a kai a matsayin kuɗin zance da sa rana, wanda a lokacin ka iya cewa kuɗi ƙalilan za a ƙara a yi auren ma baki ɗaya, ga talakawa kenan, ko kuma ga mutanen da hannunsu baya kan dawo. Ana cikin haka dai sai Ashiru Na Goma yana cikin wancan yanayi da baya fitowa. Masana'antar Kannywood ta canja, daraktoci da dama suka ci gaba da yin fina-finai kamar yadda suka saba, wayanda suka haƙura suka dawo. Ana wannan, ana wannan, kankace me wannan, Sarki Ali Nuhu, sarkin masana'antar Kannywood, mai yin wasu abubuwan nasa a ɓoye, wanda shine ya bibiyo wani al'amari wanda masana'antar Kannywood ma bata sani ba. Ya duba yanayin Ashiru Na Goma, ya ce ya samu matsala a ƙwaƙwalwarsa, amma dai shi ba zai iya gane me yake faruwa da Ashir Na Goman ba. Yana da buƙata a bashi shi ya kai shi asibiti saboda duba lafiyarsa. Mahaifiyar Ashir Na Goma a wannan lokacin ta ce bata amince ba, ita ɗanta ba mahaukaci ba ne, ma'ana ɗanta dai bai haukace ba. Sarki Ali Nuhu bai samu goyon baya daga gidansa Ashir Na Goma ba kamar yadda yake faɗa. Ana cikin haka aka rabu da Ashir Na Goma, harkar fim ta tura, aka rabu da shi tsawon shekaru. Amma a cikin wannan yanayi da Ashir Na Goma yake, ba a daina kai masa voice over na fim yana yi ba, sai dai kuma zai je zai ma voice over kamar yadda yake yi, amma za ku yi wasu mu'amaloli da shi na maganganu a yanayin cewa ba a daidai yake ba. Amma idan ya zo yayin yi ma voice over ɗin, zai tambaye ka sunan kamfani da sunan fim da kuma abin da fim ɗin ya ƙunsa, zai saka maka a cikin fim ɗin. Kamar misali a ce sunan fim ɗin Tazargadi, sunan kamfanin naka Na Goma misali, zai ce kalli shirin, kalli masu gabata a cikin shirin da manya-manyan jarumai da bayani da labari mai ɗaukar yanayi. Kallo dole, mai kallo ka buɗe idanunka don kallon shahararren shiri na musamman wanda ba a taɓa yin irinsa ba a wannan masana'anta ta industry. A lokacin ma ba Kannywood ake cewa ba, industry ake cewa. Haka zai zauna zai maka voice over, kuma za a kai kasuwa, abin zai kallu, saboda an yadda cewa shine wanda ya fi kowanne iya voice over a wannan lokacin. Ba a yadda da voice over ta Turanci, duk da dai akwai masu yin ta Turancin, an fi yadda da ta Hausa, kuma shi kaɗai ne yake yin irin wannan voice over ɗin. Daga nan dai aka ce to sarki ya yi iya ƙoƙarinsa, ba a bashi shi ba. A wannan tsawon shekaru, ɗaya daga cikin marubutan fina-finai kuma marubutan labari, Fauziya D. Suleiman, Allah ya saka mata da alkhairi, ta yi tattaki ta je ta ga halin da Ashir Na Goma yake ciki. Fauziya ba ta yi burki ko ina ba, ta zo ta samu Sarki Ali Nuhu, take gaya masa cewa masana'antar Kannywood ta san halin da Ashir Na Goma darakta yake a ciki kuwa a yanzu haka? Sarki Ali Nuhu ya ce ya sani, masana'antar Kannywood kuma wasu da dama sun sani, wasu ba su sani ba. To ya za a bar shi a cikin wannan yanayi, ba za a ɗauki matakin kai shi asibiti ko duba lafiyarsa ba? Sarki Ali Nuhu ya ƙara da cewa mun yi wannan ƙoƙarin, ko kuma na yi wannan ƙoƙarin, mahaifiyarsa bata ba mu haɗin kai ba, ta ma nuna mana cewa ɗanta mai lafiya ne, bai haukace ba. Haka muka haƙura muka ci gaba da mu'amalar mu tafin muka rabu da shi. Hajiya Fauziya ta koma wajen dangin Ashir Na Goma ta tambaye su, shin sun san da wannan labarin da Ali Nuhu ya gaya mata?
To, lokaci ya yi halinsa, amma a cikin kashi na biyu za mu sanar da ku wannan abin da daraktan ya aikata ne.
Suka ce sun sani. Amma kuma yanzu mahaifiyar tasa Allah ya mata rasuwa.
Sannan kuma za mu sanar da ku abin da ya faru da shi a kashi na biyu.
Saboda haka suka ba da haɗin kai a kai Ashir Na Goma asibiti. Aka kai shi asibiti.
Lokaci da aka ɗauko wa bidiyon ya ƙare.
Aka duba shi, aka ga ba haukacewa yi ba.
Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin shirye-shirye da kuma ci gaban wannan shiri da dukkan abin da yake faruwa a cikin masana'antar Kano.
Ya samu dai depression ne. Ma'ana ciwo ne na damuwa. Wannan kenan za mu iya ce muku ƙarshen shirin kenan, kuma za mu kawo muku wani shirin. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa don ci gaba da ganin abin da yake faruwa.